Masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Alhamis. Muna 9 ga watan Mayu, shekarar miladiya ta 2024. Masu kallon mu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda zan farawa da wannan labari na wani babban masani na ƙasar Amurka. A wata lacca da ya yi a gaban ɗalibai, ya yi musu bayani akan manufar Amurka da ƙasashen Turai akan Afirka. Alhaji Bizu Abubakar ya fassara mana wannan labarin kamar haka.
A cikin wannan bayani, shi dai wannan babban masanin cewa ya yi, ƙasashen Turai na ci gaba da lunka ƙoƙarinsu da kuma ɗaukan dukkanin matakan da ya kamata saboda su ƙara hana ma Afirka ta yankin Sahel farfaɗowa da kuma samun ci gaban kanta da kanta. Ya ce za mu yi iya ƙoƙarinmu domin ganin Afirka ta dawwama a cikin talauci kamar yadda take a yau. Wannan ita ce hanyar tsira guda ɗaya tilo gare mu, mu Turawa, in ji shi. Kuma wajibi ne kowa ya fahimci haka. Ya ce to saboda shi ne duk wata ƙungiya da kuke gani a duniya, ko ƙungiyar duniya ce, ko ta ƙasa da ƙasa, ko ta cikin gida da muke dafa ma, muke ba ta goyon baya, to muna hakan ne domin ta kama muna mu samu mu cimma wannan guri na kashe Afirka domin Turai da Amurka su rayu. Ya ce duk waɗansu tsare-tsare na tattalin arziki ko na kasuwanci ko na ci gaban ƙasa da ma ilmummuka daban-daban da muke karantar da 'ya'yan Afirka a cikin makarantu da jami'o'i, to dukkaninsu mun tsara su ne akan wannan manufa tamu, manufa ta ƙoƙarin dabaibaye ƙasashen nahiyar Afirka don su kasa samun ci gaba, su kasa samun nazarin da ya kamata su yi wanda zai fidda su daga cikin ƙangin talauci. Muna ƙoƙarin ne mu ƙara durmuyar da su a cikin matsaloli na yunwa da tashe-tashen hankula, mu kuma mu samu dama muhimmiya ta wadaƙa da arzikinsu. Wannan kuwa ya ce haka yake ko a Turai ko a Amurka, kai har ma a Cana. Mu dai dubararmu ita ce mu yi iya ƙoƙarinmu domin mu hana 'ya'yan Afirka su gano hanyar da za su iya tashi su tsaya da kansu, su ceci kansu, su gina ƙasashensu. Ya ce muna iya ƙoƙarinmu ne domin mu hana su yin duk wani tsari ko kuma wani aiki wanda zai taimakawa su samu su bunƙasa tattalin arzikinsu. To kun ji yadda maganar take, in shi shi. Ya ce idan muka kuskura muka bari Afirka ta farka, tattalin arzikinta ya tumbatsa, to shi kenan ta ƙare mu Amurka da Turai, kai har ma da ƙasashen Asiya duk za su tarwatse. Kenan kun ga ba wata makawa, dole ne sai mun durmuyar da Afirka a cikin wannan talauci da tashin hankalin da take. Yin haka kuma ba ƙaramar sadakarwa ba ce za mu yi. Amurkawa da Turawa za mu iya ba da rayuwarmu saboda kange Afirka don kar ta farka, kar ta tashi tsaye da kanta da kanta, ballantana ta ceci 'ya'yanta ko kuma ta bunƙasa tattalin arzikinta. Wannan kuwa har ƙasar China gurinta kenan. Babu wata ƙasa ɗaya tilo a duniya da ke da gurin ganin cewa Afirka ta farfaɗo, ta bunƙasa tattalin arzikinta. Wannan ƙasa babu ta, ya ce sam. Duk waɗannan ƙasashe da kake gani suna barbaran Afirka, arzikinta ne kawai suke so. Kuma suna so Afirka da 'ya'yan Afirka su ci gaba da zama cikin talauci da walaƙaici da ƙangi da tashin hankali na yaƙe-yaƙe da dai sauransu. Ya ce ina so wannan ya kwana a cikin hankalinku. Wannan ita ce gaskiyar magana, shine gaskiyar zance na al'amuran da ke wakana yau a duniya. Saboda muna buƙatar arzikinta na ma'adanai. Ya ce wannan shine saƙon da nake so in isar zuwa gare ku, ku duka kuma ku fahimce shi. Ya ce amma ina son ku gane cewa ba wai 'ya'yan Afirka ba su iya fidda suhe a wuta ba ne fa, a'a, suna iya tashi tsaye da kansu da kansu, su kula da bunƙasar tattalin arzikin kansu da kansu, su gina ƙasashensu. To amma mu fa ba za mu ƙyale su su yi hakan ba. Idan muka bar su, to ba shakka za su yi arziki, za su wadata, mu kuma ƙasashen Turai mu talauce, mu shiga cikin ƙasƙanci, walaƙaici, yunwa da tashe-tashen hankula. Saboda haka har abada ba za mu yarda wannan ya faru ba, in shi shi. Ina so ku fahimci cewa wannan shine wajibi a kanmu duk illahirin ƙasashen duniya. Matuƙar ba mu samu wata mafita ba, to cilas ne, dole ne gare mu mu danne Afirka, mu ɓata ƙwaƙwalwar mutanen Afirka gaba ɗaya, mu ɓata tarbiyyar 'ya'yan Afirka, sannan mu yi ƙoƙari mu lalabo daga cikin waɗansunsu, mu samu karnan farauta waɗanda za su dafa muna mu cimma wannan guri namu Na danne Afirka da dawwamar da ita a cikin tsiya, talauci da tashin hankali da yaƙe-yaƙe, saboda mu mu more da wannan arziki da Allah ya hore musu. Ya ce kaji gaskiyar magana yadda take a duniyar yau, kuma haka ƙasashen Turai ga baki ɗayansu sun riga sun ba da kai akan wannan kokowa, haka za su ci gaba da ita akan Afirka, sai dai Afirkawan in sun yi hankali da kansu.
A ci gaba da ziyarar aikin da take a jihar Damagaram, ministar kula da sha'anin ilimin ƙasa Dr. Elizabeth Sherif a jiya ta kasance a departament ɗin Magarya, inda ta yi amfani da wannan dama ta yi wasu ziyarce-ziyarce a cikin makarantun boko. Kasim Mutari da Abdurrahman Ma'azu suna daga cikin tawagal, sun aiko mana rahoto a kai.
Departament ɗin Magarya wato take tare, inda mai girma wato minista da ke kula da sha'anin ilimi da tarbiyya ta kasance, wato Dr. Elizabeth Sherif. Babu shakka wato wannan departament shine mataki na ƙarshe na wannan rangadi na mai girma wato minista tare da mambobin tawagar da ke ruwa mata baya, inda tubarkalla a wannan yanki ma ta samu gagarumin tarbe wato mara misali, alamar tabbatar da cewa al'umma na goyon bayan wato sha'anin ilimi da tarbiyya fiye da yadda ake zato. Haka kuma al'umma na ƙara nuna goyon bayansu ga magabata na ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, irin ɗimbin ƙoƙarin da suke sakawa dare da rana domin bunƙasar ilimi da kuma tarbiyya a cikin wato ƙasar nan tamu, gabas da yamma, gusum da arewa. Don haka mai girma minista a ko'ina tare da rakiyar gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo da mataimakin magatakarda na ofishin da take wa jagoranci Alhaji Idi Abdu da prefe na departament ɗin Magarya Lampo Yampabu, a ko'ina ta nuna jin daɗinta da kuma goyon bayanta ga al'umma, musamman ma isar musu da kuma gaisuwar magabata na ƙasar nan tamu, a tsawon gaba shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, dangance da irin wannan kokowa da suke kawowa su ma don bunƙasar ilimi a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan tamu. A ƙasar wato Daura Magarya, mai girma minista ta kasance a wurare daban-daban na makarantu na wato firamare, na sakandare da na masu wato ayyuka na hannu, inda a ko'ina wato mai girma minista ta girgiza musu damtse ƙwarai da gaske, kuma ta yi fatan za a ɗore a ci gaba domin ganin ilimi ya bunƙasa. Babbar niyyar kenan da ke shaƙe a zuciyar wato magabata, musamman shugaban ƙasarmu General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Don haka ta nuna cewar yana da kyau kamar yadda ta gani tubarkalla a ko'ina al'umma sun ba da ƙarfi bisa kan wannan bunƙasar ilimi, tana fatan a ɗore haka don ita ce hanya mafi ala ta samun ci gaba ta kowane fanni a cikin ƙasar nan tamu. Kuma kokowar da muke ta samun cikakken 'yanci cikin ɗauci a ƙasar nan tamu ai tana biyowa ne bisa kan wato zancen ilimi. Don haka ta girgiza ma jama'a damtse ƙwarai da gaske game da irin wannan ɗimbin kokowa da jama'a ke yi don saka ilimi a sahun gaba bisa kan duk wata kokowa ta neman wato ci gaban ƙasar nan tamu. Kamar yadda ta yi a dukkan sauran wuraren, mai girma minista tare da tawagar da ke ruwa mata baya ta sallama a fadar chef de canton na Daura wato Magarya Ibrahim Haruna. Haka kuma ta kai ziyarar ban girma wajen chef de canton na Bande Bubakar Yahaya Lushe. Mu sanar da ku a ƙarshe, a bisa kan hanyarta ta zuwa Magarya, mai girma minista ta tsaya wurare daban-daban domin nuna jin daɗinta da godiyarta game da jama'a waɗanda suka wuto tubarkalla don nuna mata tarbe mara misali, tare da ma dukkan waɗansu da ke kula da sha'anin ilimi waɗanda suka fito da fifi tubarkalla don ƙara goyon bayan wato wannan ziyara ta mai girma minista, ƙara goyon bayan su ga magabata na ƙasar nan tamu gabaki ɗaya.
Haka zalika ministan kula da sha'anin ruwa da tsafta Kwalalen Majar Mai Zama Abdullahi na ci gaba da ziyarar aiki a can jihar Tawa, inda ya amfani da wannan dama ya wasu ziyarce-ziyarce a ma'aikatan da ke ƙarƙashin ofishinsa. Abokanan aikinmu na can jihar Tawa sun hirata da shi akan makasudin ziyarar tashi a can.
Zan kai muku saƙo na shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaba ko in ce jagoran tahiya na wannan kwamiti na ceton incin kai, da kuma saƙon gaisuwa na Firaminista Alhaji Ali Muhammad Lamine Zeine, da na gwamnati gaba ɗaya da na mambobi na kwamiti na ceton ƙasa wannan.
Yau Allah kamo ga ranar, in kun duba ko kun saurara bisa talabijin ko ga radiyo, yau da wata 9 a cikin ƙasar Zandar ne, ko in ce Damagaram, garin Babul da yake cikin komin ɗin Tirmini. Muka je muka ba da odal ɗoka 'ya'yan kihi da aka sa cikin tafki na Babul. Wannan odal da sunan ƙasa ne gaba ɗaya da muka yi shi daga can a lokacin nan, duka gwamnonin jiha da sauran makarabansu masu kula da wannan tahiyar da ta shahi tafkokin nan da kiwon kihi, su ma suka ba da hannu. A cikin lokacin nan ne nan wurin tafkin nan na Rafi, komin ɗin Bazaga, tare da rikiyar ƙungiya mai zaman kanta ta Suicide nazari, aka kawo muku wannan taimako. Kuma da aka yi nazari aka duba aka gani wannan cawal da ta kawo mugunta tana mamaye tafki, amma ba ita kaɗai ta yi laifi ba. Akwai ƙanƙanan halolinmu na yau da kullum da suka sa yau duka daga bisa wannan duwatsunan laka da ƙasa bisa tsaya can. Da ba mu taɓa ba, da akwai itace sun riƙe wannan ƙasar, sun riƙe wannan lakat a can. Amma yau da yake mu ma akwai abin da yake kore da mu, in na ce mu ma kenan mu jama'a gaba ɗaya da mu da ku, yasa aka taɓa wannan itacen ga abin da ta ba da. Shi yasa kun ga daga eka 200 da yan kai, yau tafkin ga wurin da ya ɗauki ruwa bai huci ba eka 100. In ba neman ɓace shi muke ba gaba ɗaya, mu sa hankali. Mun zo sallah ta buɗin kamun kihi, amma kuma tahiya irin wannan in ana yin ta dole ne sai ana aka ce ana yi ana sara ana dibin bakin gatari, sai ana yi ana canza hira, ku ku haɗi mu mu haɗi, mu samu gane ma juna, mu samu sasanta. A fara dubowa sama ga eka nan 200 nan, tun daga saman duwatsunan nan, wani irin aiki ne za a yi wanda zai iya sa a ciwo kan wannan abun.
Sai mu karkare labaran namu da wannan labari na rattaba hannu da aka yi akan jigilar alhazan bana a tsakanin kamfanonin jiragen sama da kuma hukumar aikin hajji da umara KOHO, a ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Ben Sala. Alhaji Biz Abubakar ya halarci gurin taron kuma ya haɗa mana rahoto kamar haka.
Abdulaziz Larabu kenan, shugaban kamfanin sufurin jirage na Niger Airlines. A nan yana sa hannu ne akan yarjejeniyar jigilar alhazai tare da wakilan kamfanonin aikin hajji da umura na Niger, inda kowannensu ya sa hannu kafin shugaban hukumar tsara aikin hajji da umura ta Niger KOHO, cewa da Sheikh Ali Ben Salah Mahmudan, ya tabbatar da wannan alkawalin da ke tsakaninsu da nasa sinyan. Abdulaziz Idrisa, wakilin masu ajans ɗin, ya yi farin cikin ganin haka.
Yanda kun ka gani, Sahel Airlines shine aka zaba, shine ya kamata ya kai alhazai wannan shekara. Kenan muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, an sa hannu, komai yayi daidai. Muna fatan Allah tahiyan da dawowa ya zama yanda muke tamani, kuma Allah ya kai mutane lahiya, ya dawo da su lahiya.
Mu riƙe da cewa dai alhazai 6,524 ne wannan kamfani na Niger Airways zai ɗauka. Waɗancan sauran 3,885 za su je ne ta hanyar jirgin yawo. Amma duba da irin yadda aka sha fama da matsalar jiragen jigilar alhazai a shekarun baya, Abdulaziz Larabu, shugaban kamfanin na Niger Airlines, ya ba da tabbacin cewa ba za a samu irin wannan matsala ba a bana.
Mun shirya jirage tare da partner ɗinmu, kamfanin Saudiyan da ake cewa Flyadeal. Mun ba da program ɗinmu na tafiya da na komowa. Allah ya yarda, watan ga 22, watan Mai ga 22 za mu fara kwasan alhazai. In Allah ya yarda, har zuwa Wajen 4 juin za mu kwashe duk alhazan. Mun shirye muke kamar yadda muka saba yi, kuma muna son alhazai su kwantar da hankali sun Allah yadda bana za mu aiki mai tsafta, za mu shi akan lokaci.
A ƙarshe, shugaban hukumar tsara aikin hajji da umura a Nijar Koho, cewa da Sheikh Ali Ben Salah Mahmudan, ya yi sujudu shukur, sujuda ta godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana. Sannan ya ci gaba da addu'o'i masu yawa tare da fatan Allah ya sauƙaƙe tsarin hajjin bana tun daga farkonsa har ƙarshe, saboda faranta ran alhazan Nijar kakab baki ɗaya da kuma magabata na ƙasa waɗanda suka yarda da shi suka ba shi amanar tafiyar da wannan aiki. Sheikh Ali Ben Salah Mahmudan ya kammala ne da gaisuwa da kuma jinjina ta musamman ga duk ilahirin waɗanda ke ci gaba da ba da gudunmuwarsu domin cin nasarar wannan tsarin aikin hajji a Nijar.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu. A madadin Alhaji Biz Abubakar da ya tsara mini da ni da na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya, ma'asalam. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku gan mu ɗauke da wasu sababbin labaran da rahotannin. Ma'asalam.